Labaran duniya. Labaru da ɗumi su babu ɓangaranci cikin gida da ƙasashen waje. Unity.
Jama'a masu kallon tashar Unity TV, Assalamu alaikum, barkanmu da wannan lokaci da muke kawo muku labaran duniya. Da farko ga muhimman kaninsu. A cikin labaran namu za ku ji cewa gwamnatin jihar Edo ta sanya dokar hana fita na awanni 24 bayan karya doka da oda daga wajen masu zanga-zangar EndSARS. Har wa yau za ku ji cewa 'yan Najeriya sun tafka muhawara mai zafi kan saƙon matsalar tsaro da uwar gidan shugaban ƙasa Hajiya Aisha Buhari ta wallafa a shafinta na Twitter. Sannan idan muka tsallaka ƙetare kuwa za ku ji cewa sojoji biyar ne suka mutu inda wasu biyar suka ɓace sanadiyar ruftawar ƙasa a ƙasar Vietnam. A ɓangaren labarin wasanni kuwa, ciwon da ɗan wasan nan Virgil van Dijk ya ji mai muni ne, in ji Jurgen Klopp, wato kocin ƙungiyar, bayan karawa da ƙungiyar Everton. To kanin labaran namu kenan. Domin jin cikakkunsu daki-daki, sunana Rabiu Abdullahi. Gwamnatin jihar Edo ta sanya dokar hana fita na awanni 24 na sai mama ta gani biyo bayan samun rahotannin ayyukan ta'addanci daga wajen masu zanga-zangar EndSARS. Dokar, cikin wata sanarwa da sakataren gwamnatin jihar, wato Osarodion Ogie, ya fitar, ya ce za ta fara aiki ne tun ranar Litinin da misalin ƙarfe 4 na yamma na wannan wata ta Oktoba da muke ciki. Rahotanni sun yi nuni da cewa masu zanga-zangan sun afkawa gidan kaso na birnin Benin, a inda suka yi musayar wuta da jami'an tsaro kuma suka sake waɗanda ake tsare da su. Har wa yau, 'yan zanga-zangan sun sake kai wa ofishin 'yan sanda hari a inda suka cinna mata wuta. Uwar gidan shugaban ƙasa Hajiya Aisha Buhari ta jawo cece-kuce bayan ta wallafa wani maudu'in matsalar rashin tsaro a arewacin Najeriya. A ranar Lahadi Aisha Buhari ta wallafa maudu'i mai taken "Arewa mu farka" a saƙon da ta wallafa a shafinta na Twitter. Saƙon da ta wallafa ya haɗa da wani bidiyo da kuma hotunan wasu mutane ɗauke da kwalaye masu maudu'in zanga-zangar neman a magance matsalar tsaro a Najeriya masu taken "End Insecurity Now, End Banditry Now" da kuma "All Lives Matter" a Turance. An kalli bidiyon da ta wallafa akalla sama da sau 360,000. Ko a ranar Asabar, Hajiya Aisha Buhari ta wallafa wani sako ɗauke da hoton shugaban ƙasa Muhammadu Buhari da manyan hafsoshin tsaron ƙasa, wanda a ciki ta rubuta "A ceci jama'a." Matakin nata ya haifar da muhawara inda wasu masu sharhi akan saƙon nata ke ta yaba mata a matsayin wacce ta damu da jama'a, wasu kuma na kushe ta da cewa tana kwarewa mijinta baya. Jam'iyyar PDP mai mulki a jihar Bauchi ta lashe dukkan kujerun ciyamomi da kansiloli a zaɓen ƙananan hukumomin da ya gabata a ranar Asabar. Shugaban hukumar zaɓe mai zaman kanta ta jihar Bauchi, BASIEC a taƙaice, wato Ɗahiru Tata, shine ya bayyana hakan a ranar Lahadi lokacin da yake raba takardun shaidar lashe zaɓen a Bauchi. A cewar shi, zaɓen ya gudana cikin lumana kuma PDP ta lashe dukkan kujerun ƙananan hukumomi 20 na jihar da kansiloli wato guda 323. A wani labari na daban kuma, ana nan ana dakon wasu shari'u guda huɗu a babbar kotun tarayya da ke Bauchi da wasu jam'iyyu suka shigar kan cire sunansu daga zaɓen da aka gudanar.
Hukumar kula da hana yaduwar cututtuka ta Najeriya NCDC a taƙaice ta sanar da cewa sabbin mutane 133 sun kamu da cutar COVID-19 a cikin faɗin ƙasar nan. NCDC ta bayyana hakan ne a shafinta na Twitter a ranar Lahadi. Sannan ƙasar ta kuma samu ƙarin mutane biyu da cutar ta kashe. A yanzu jimillar waɗanda suka mutu sakamakon harbuwa da cutar ta COVID-19 sun kai 1,125, in ji hukumar ta NCDC. Hukumar har wa yau ta kuma bayyana cewa an sallami marasa lafiya 54 daga cibiyar killace waɗanda suka harbu a faɗin ƙasar. NCDC ta bayyana cewa ƙarin mutane 133 da suka kamu da cutar sun kasance a jihohi tara, waɗanda suka haɗa da jihar Legas wanda ke da mutane 90, sai jihar Rivers mai mutane 13 da kuma jihar Kaduna da birnin tarayya Abuja da suke da mutane takwas-takwas kowannensu. Jimillar waɗanda annobar cutar ta corona ta kama a Najeriya sun zama 61,440, sannan kuma an sallami mutum 56,611 bayan sun warke sarai. Mai alfarma Sarkin Musulmi Alhaji Sa'ad Abubakar ya ayyana ranar Lahadi 18 ga watan Oktoban shekara ta 2020 a matsayin 1 ga watan Rabi'ul Awwal shekara ta 1442 bayan hijira. Sarkin Musulmin, wanda kuma shine shugaban Majalisar Koli ta harkokin addinin Musulunci ta Najeriya, ya bayyana hakan ne a cikin wata sanarwa da ya fitar ranar Asabar a birnin Sokoto. Takardar sanarwar da shugaban kwamitin ganin wata na fadar Sarkin Musulmi, wato Farfesa Sambo Wali Junaidu, ya sanya wa hannu kuma aka raba wa manema labarai, ya ce kwamitin cikin gida da na ƙasa sun samu labarin ganin wata, kuma Sarkin Musulmi ya aminta da sahihancin ganin. Watan Rabi'ul Awwal dai wata ce ta uku a tsarin kalandar addinin Musulunci, kuma za ta soma daga ranar Lahadi bisa ga sahihancin fitar watan da aka samu. Sai kuma labarin ƙetare, sojoji biyar ne suka mutu kana ake ci gaba da lalubar wasu 17 sakamakon rubtawar ƙasa da ta auku a tsakiyar ƙasar Vietnam ranar Lahadi, yayin da ƙasar ke fama da ambaliyar ruwa mafi muni cikin shekaru. Mamakon ruwan sama ne dai ya mamaye yankin fiye da mako guda kenan, wanda ya yi sanadiyar mutuwar mutane 64 a cikin ambaliyar ruwan da rubtawar ƙasa, inda ake fargabar cewa ambaliyar za ta ta'azzara kamar yadda hukumar bayar da agajin gaggawa ta ƙasar ta bayyana. Kafar watsa labarai ta VN Express News ta rawaito wani jami'i Ha Ngoc Duong yana cewa ruwan saman ya gangaro da manyan duwatsu cikin wani barikin sojoji da ke gundumar Quang Tri, inda suka binne kusan sojoji 22 a cikin kakkaurar laka. Shugaban dakarun sojin ƙasar, Janar Phan Van Giang, ya yi gargaɗin cewa za a iya ci gaba da samun zaizayar ƙasa a yankin, kana ya bayyana cewa ya kamata masu aikin ceto su sami hanyoyi mafi sauƙi na isa wajen, amma rahotanni sun ce kawo yanzu an iya gano gawawwaki guda biyar ne kawai. Ƙasar Vietnam dai tana yawan samun irin waɗannan bala'o'i na ambaliyar ruwa da rubtawar laka a duk shekara. Sai kuma labarin wasanni, raunin da mai tsaron bayan ƙungiyar Liverpool wato Virgil van Dijk ya ji a gwiwar kafarsa mai muni ne, in ji kocin ƙungiyar Jurgen Klopp. Van Dijk ya ji raunin ne a karon da ya yi da mai tsaron ragar ƙungiyar Everton wato Jordan Pickford tun kan hutu a wasan da ƙungiyar Liverpool ta tashi ci 2-2 a ranar Asabar a gasar wasan Premier ta ƙasar Birtaniya. Dan wasan tawagar ƙwallon ƙafa ta ƙasar Netherlands mai shekaru 29 na jiran wani ƙwararren likita da zai auna girman raunin. Ƙungiyar Liverpool ta yi ƙorafin samun bugun daga kai sai mai tsaron raga a lokacin da alƙalin wasa bai yi wani abu ba bayan da aka ce Van Dijk ya yi satar gida kafin mai tsaron ragar ƙasar Ingila wato Pickford ya yi masa rauni a ƙafarsa. To da labarin wasanni kuma muka kawo ƙarshen labarin namu na wannan lokaci, a madadin Bashir Musa da ya rubuta kuma ya tace labaran, Sai ni Rabiu Abdullahi da na karanto nake cewa ku ci gaba da kasancewa da tashar Unity TV, murya cikin nazari.
Labaran duniya. Labaru da ɗumi su babu ɓangaranci cikin gida da ƙasashen waje. Unity.